Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana mai albarka cikin watan azumin Ramadana, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, amin. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da iyalai da almajiran babban shehin musulunci nan wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi suka shigar da wani malamin Izala wato Sheikh Adam Abdallah Adam Kunto Kano ƙara. Babban malamin Izala wanda yake shine mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Izalawan wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya fito ya bayyana wa duniya cewa magana ta gaskiya abinda wasu malamai musamman matasan malamai da suke fitowa suna yi a wannan zamani na cewa suna da'awa kuma suna zagin manyan mutane, manyan bayan Allah da manyan shehunnai da kuma sauran malamai, abinda suke gaba ɗaya ba da'awa ba ce, ba daidai ba ne ba. Inda malamin ya yi bayani cikakke game da irin wannan ɗabi'a, inda ya tabbatar da cewa wannan abin na zage-zage da ake yi baya kan daidai, baya kan sunna, kuma ba hanya ce wacce mutum zai fahimce ka har ya zo ya ɗauki da'awarka ba. Inda shehin malamin ya ci gaba da bayani akan wannan, inda ya fito ma har ya ba da labarin irin zantawar da suke yi ta ilimi tare da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda suke dinga zantawa ta ilimi ba tare da cin mutuncin juna ba, cikin girmama juna. Malamin ya ba da labarai irin tattaunawa da suka yi da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, kala-kalar tattaunawa da suka yi da shi akan haka, akan ilimi ta ilimi, wanda kuma suka rabu suna cikin mutunta juna. Inda shehin malamin ya ci gaba da cewa irin haka ya kamata a ce malamai za su dinga yi ba tare da sun fito suna cin mutuncin juna, suna ana keta alfarmar juna ba. Inda ya ƙara da cewa ka fito ka zagi babban malami kamar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, duba da irin alfarma da irin baiwa da Allah ya bashi na shekaru tare da ‘ya'ya da kuma almajirai da kuma uwa uba mahaddacin Alƙur'ani ne. Duk mutum ya ce zai, duk wanda ya fito ya ce zai zagi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ragowar shehinnan malamai, kai har ma da wasu ma manyan malaman Izala wanda Allah ya ba wa baiwa ta hadda Alƙur'ani sun kauce hanya, wannan ba a kan sunna ba. Yan a kan sunna yake ba, gaba ɗaya ba daidai ba ne ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da wannan shehin malami wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a ji irin bayanan da ya yi da tattausan lafazi tare da jan hankali ga matasan malamai da suke irin wannan ɗabi'a, wanda ya ja hankalinsu tare da nasiha cikin hikima a bayanansa. A yi sauraro lafiya.
Ga misali, wani matashin saurayi na gani a midiya, shi ƙoƙarin shi yana ɗaukar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, sufi ne. Eh, ba mai jayayya wannan, ba wanda yake jayayya, shi ma emphasizing yake, alfahari yake da shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma jagora ne, kuma kira yake yi akan ɗariƙar, kuma yana ganin kan daidai yake. To idan ka zo kana so ka nuna abin da yake a kai kuskure ne, ba zagin shi za ka yi ba, ba aibanta shi za ka yi ba, ba ci mashi mutunci za ka yi ba. Ka ɗauki usulubi mai kyau yadda za ka karantar da shi ya gane. Amma kalmomin da na ji ya ɗauka yana jefawa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ni a matsayina na mai wa'azi sai na ji ban ji daɗin abun ba.
Domin Sheikh Dahiru Usman Bauchi dattijo ne mai shekarun da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kai irin wannan shekarun ka girmama shi. Na biyu, hafizin Alƙur'ani ne wanda musulunci ya umarci ka girmama mahaddacin Alƙur'ani. Na uku, jagoran al'umma ne a Najeriya da ƙasashen makwabta, ka girmama shi akan wannan matsayi da yake da shi. Na uku, yana da 'ya'ya mata da jikoki. A halin da ya kai matsayin shi a yanzu, inda za a yi bincike za ka ga akwai 'yan izalan da ke auren 'ya'yan shi ko jikokin shi. To me irin wannan yanayi da wannan siffa ka fito kana aibanta shi, kana zagin shi? Duk abin da yake yi mara yau kan shi yake mawa, amma luratar da shi bisa kyakkyawan manufa da ladabi. Misali, wata rana muna cikin tim na Amirul Hajji na ƙasa, ni ina ciki, Sheikh Abdullahi Balalau na ciki, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingira yana ciki, Sheikh Dahiru Usman Bauchi na ciki, Sheikh Sharif Ibrahim Sale na ciki, da wasu dai manya-manyan malaman ƙasar nan. To sai jirgi zai tashi na farko a Sokoto. To a ƙa'ida idan jirgin farko zai tashi zuwa Saudi Arabia, wa'inda duk suke cikin wannan government delegates ko suke cikin tim na Amirul Hajj, to akan gayyace su su je su halarci tashin farko na jirgin. To jirgin a Sokoto zai fara tashi, kuma sai aka gayyace mu, aka ɗauke mu duk gaba ɗayan malaman nan da na ambata, sai aka ɗauke mu daga Abuja zuwa Sokoto a jirgi ɗaya. To da muka sauka a jirgi, kowane malamai guda biyu sai aka haɗa su mota ɗaya. Ni sai aka haɗa ni mota ɗaya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yana gaba, ni kuma ina sit ɗin baya, wani hadimin shi yana kusa da ni. Sai ya waigo ce, "Liman, liman, yan izala." Na ce, "Allah ya taimaki shehi, Allah ya taimaki shehi." Ya ce laifin da ke tsakaninmu da ku guda ɗaya ne tak, kafirta mutane. Na ce, "Akara lawo, ai mu ba ma kafirta kowa." Ya ce, "A'a, kuna yi." Ya nace, "To akara lawo, ga tambaya." Na ce, "Sai Allah ya nufa ne karatu a gabanka, na karanta Mukhtasar Khalil, na karanta Lawali da Sani. Bayan na karanta har muka zo babin ridda, inda mai Muktasar ya ce arriddatu kufrul muslim. Sai na hau kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na buɗe shafin nan na babin ridda a Mukhtasar Khalil, na riƙa karantawa: wa man idda'a annahu yuha ilaihi wa in lam yudda'i an-nubuwa fa huwa kafirun. Duk wanda ya da'awar annabci, ko da bai ce shi annabi ba ne, kafiri ne. Sai na ce, "Jama'a, kun ji wannan babin?" Suka ce, "Mun ji." "Kun ji wannan babin?" Na ce, "To babban malami na na fiƙi wanda ya karantar da ni, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya karantar da ni wannan guri." Na ce, "Yanzu aka rama kallahu, in ne wannan na yi laifi?" Ya ce, "Ba kai laifi ba, amma ban ce ka ce ma kowa kafiri ba." Muna cikin mota dai muke wannan, kaga ba wani rikici ko faɗa ko damuwa. Sai ya ce mun, muna cikin magana, shi yana gaba ina nan, sai ce shi a fahimtar shi yana ganin daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadari girma da mahimmanci a gurin Allah. Ni da shi ba muke wannan maganar. Sai na ce, "To akramaka Allahu, akwai hujja?" Sai ce, "'Yan izala kenan, 'yan izala kenan." Na ce, "Domin shi daren Lailatul Qadari, Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka fiha Yufraku kulli amrin hakim amran min indina. Na kawo mai wa'annan guraren, na kawo wasu hadisai da zan iya tunawa wanda suka yi magana akan daren Lailatul Qadari. Nace to akramaka Allah, kai kuma kawo mun hujja da ta nuna mahimmancin daren Maulidi a Alƙur'ani ko hadisi. Sai ce mun gawa aka saukar da Alƙur'ani? Nace ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to a wani dare? Na ce daren Lailatul Qadar. Ya ce to inda ba a aiko Annabi Muhammadu ɗin ba, an samu Alƙur'anin da daren Lailatul Qadar? Na ce to akara makallahu, wannan hujjar da ka faɗi akwai wani babban malami magabaci da yake da irin wannan ra'ayin naka? Sai ya sake waigowa ya maimaita min wannan kalma, ‘'yan izala kenan, ‘'yan izala kenan. Ba daɗewa sai muka isa masauki. Wannan magana ni ban san suna rikodin ba. Sai daga baya wata rana a nan riga cikin sai na ji ƙasar ɗin. Cikin ku ba wanda ya taɓa ji? Ba wanda, ga wani ya ce ya ji. Ina fata kun fahimci wannan. A cikin tattaunawa wannan da muke da shi akwai wani cin mutunci ko wulakantawa? Babu. A wata rana an ɗauko mu daga cikin garin Makka za a kai mu Arfa, daga Mina za a kai mu Arfa, duk muna mota ɗaya. Akwai Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai ni, akwai wasu malamai, manyan malaman Najeriya. Direban ya ta dawurura ya ta zagayawa da mu, aka rasa heman mu. Sai na ce to akramakallahu, tunda mun rasa heman mu, mu yi addu'a mi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, mu roƙi Allah, Allah ya bayyana mana da inda heman Najeriya take. Masu addu'a kowa ya yi. Can bayan mun kammala addu'a bai fi minti 3 ba zuwa 5, sai ga Alhaji Kabiru ɗan gidan sarkin magana na Funtuwa, wanda shine sarkin alhazai a yau. Sai ga shi da harami kusa da hemanmu ta Najeriya. Sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce Salatul Fatih da na karanta ce ya sa muka gane gurin. Ya ce salatu Ibrahimiyyar da muka yi ne ya sa muka gane gurin. Kaga ba wani rikici ko wa abin nan. Tattaunawa muke yi galiban kuma duk shekara akan aje ni ɗaki ɗaya tare da shi. Wata rana muna fira tare da shi, ya gaya mun wata anguwa a Kano. Ya ce yana da gidaje guda kaza a gurin. Na ce shehi ka ban gida ɗaya mana a gurin. Ya ce an ji waya. Ga 'yan ɗariƙa da yawa waɗanda ba su da gidaje sai in ɗauka an ba ɗan izala. Na ce a kara makallawa, ai idan ka ba ɗan izala za a fi sanin ka bayar, domin ina komawa gida Najeriya na hau mumbarin izala zan ce ‘yan uwa ku saurara ga wani albishir, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bani gida a unguwa kaza a Kano. To irin wa'innan dattijai do Allah, ni ba ina musun hanyar da yake a kai ba. Ni in an tashi lissafa jagororin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, to da izinin Allah ba zan wuce na kaza ba. To amma dai ni ba ni da ra'ayin in an zo da awa kiran wasu zuwa a nuna abin da suke kuskure ne, a riƙa kira zuwa ga cin mutunci da wulakanci ko aibantawa. Wanda duk kace ma haka ba yanda za a iya fahimci karantarwar da kake yi. Allah ya mana taimako.
Alhamdulillahi, masha Allah, wannan shine cikakken jawabi na nasiha tare da jan hankali Da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙungiyar Izala ta ƙasar Najeriya, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda shi ne mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Izala 1, ya fito ya yi nasiha ga su malamai, wasu daga cikin malamai da suke fitowa suna zagi, cin mutunci tare da zagi ga malamai, manya-manyan malaman addinin Musulunci, inda ya yi nasiha kowa ya ji yacce shehin malamin nan ya ce wannan ba daidai ba ne ba, ba usulubin da ma za a samu zaman lafiya ba ne ba, kuma ba usulubin da mutum in yi da'awa za a ɗauka ba ne ba. Fatan ma'ana Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmai a duniya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kawo haɗin kai a tsakanin musulmai, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.